Abun bayarwa.
Malam Mubarak.
Allah yi salati kagun amin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Al'umma masu kallon mu da sauraron mu, mune muku fatan alkhairi, mune muku barka da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Saurara Ka Ƙaru, shirin da muke tattaunawa domin fito da fa'idodin al'amuran da suka shafi auratayya ko bincike akan yanayin kasuwanci ko sana'o'i ko ayyuka ko fassarar tafin hannu ko fassarar mafarkai da sauransu. Kamar ko da yaushe mun saba tattaunawa akan al'amuran da suka shafi aure kamar yadda muka faɗa tun da fari. Ana turo mana tambayoyi ta ɓangaren mu na ƴan comment section, kuma mukan ɗauki tambayoyin da suka zo daga sama-sama domin amsa su, ba wai zaɓa muke yi ba. Duk tambayar da ta zo muna ƙoƙari mu amsa muku ku masu kallon mu. Malam, barka da shigowa wannan shiri mai albarka.
Barka da.
A kwana a tashi shi wannan shiri ya samu kusan shekaru 2 ana gabatarwa da masu kallon mu shi. Malam, wane albishir za a yi wa masu kallo kafin mu shiga cikin shirin na ƙara inganta wasu ayyuka da suke turo mana a cikin shi wannan shiri, duba da muna gab da mu samu ko mu ce za mu tsallaka cikin zango na uku na cikin shi wannan shiri? Mun yi zango na ɗaya, yanzu muna zango na biyu yana gab da ƙarewa, kuma muna ƙoƙarin shiga zango na uku. Na'am.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Qala Allahu ta'ala: tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wa qala ta'ala: huwallazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu min zalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Alhamdulillah, wannan cibiya mai albarka da mu daɗe muna gudanar da wannan karatuttuka da ya danganci ɗan adam da kuma rayuwan duniya da ma na lahira. Alhamdulillah, a koda yaushe mukan fito da abubuwa wanda suke sababbi, ko in ce tun da suna nan, tun tale-tale suna nan, amma saboda rashin fitowa da su za a dinga ganin su sababbi. Duk da dai cewa akwai abubuwan da yanayin juyawan zamani yakan zo da su sai a sabanta su su zama sababbin, amma tun daman ƙadimai ne, daɗaɗɗu ne. To alhamdulillahi, yana daga cikin nasarorin da muka samu a wannan wato cibiya mai albarka, mun samu nasarori wajen wayar da kan mutane akan abin da ya danganci aurarraki, wanda da da yawa wasu suna yin aure da ka, sai ka ga mutum na da kuɗi, yana samun kuɗi, sai ka ga daga ya aure sai ka ga talauci ya biyo baya. Ai ta cewa an jefa mutum, ai ta cewa ai ta haɗa shi da masoyansa, ko kuma a ƙara wa maƙiyansa laifi. To irin wannan, wani kuma yana cikin samun buɗin sai ya saka macen, sai ya talauce. To dukka wasu mun sa sun maimai da aurarrakin matansu da suka saka, wasu kuma da suke cikin matsala mun sa sun ƙaƙƙara aure. Ta nan fagen sai dai mata su yi ta haƙuri da mu. Yawwa, tabbas mukan sa a ƙara aure sabida kauce, sabida idan ana cikin talauci, ke kanki idan ba a samu mafitan ba, ɗan mijin naki da kike ɗan maneji da shi sai ku rabu.
Ta take ɗan alkinta.
Yawwa, saboda babu abin da talauci baya jawowa. Talauci zai iya sa kai rauni a addininka.
Gaskiya ne.
Eh, saboda su kuɗi an kai a yanzu ana matakin da kuɗi ma kamar ƙara lafiya suke.
Gaskiya ne, ko da ba naka ba ne ba kuwa.
Yawwa, da yawa da za ka je asibiti, ka je da wasu maƙudan kuɗaɗe, ka fara rarrabawa a wadace.
Marasa lafiya.
Marasa lafiya da yawa za su iya warkewa. Ko da ko ciwon zai dawo musu a lokacin, sai ka ga wasu sun tashi sun taka.
Sai sun ji sauƙi.
Saboda wani daman damuwa ce ta sa shi kwanciya. To ka ga sannan ma'aurata da yawa da kuɗi zai samu a hannunsu za a daina rigima aure.
Kaga akwai matsaloli da yawa, yara da yawa da kuɗi zai samu a hannun iyayensu, za ka ga Allah ya shirya su.
Haka.
Kuma yara da yawa da za su samu aikin yi, kamar yadda muke ba da shawarwari akan batun aure da kuma batun ka je kai sana'a kaza ko ka je gari kaza. To matasa da yawa da suka samu wannan dama, Allah ya tsallakar da su daga aikata wasu munanan ayyuka. Wanda sun san cewa ga abin da za su yi samu kuɗi, da badan-badan ake yi, ba san ya za su yi ba. To alhamdulillah ana haka kullum dai muna ɓulluwa da abubuwa da yawa na sana'o'i. Kana burjin kanari kai sana'ar gawayi, kai sana'ar fetur, kana hawa'i kai sana'ar communication transportation, kana ma'i kai sana'ar kayan ruwa da sauransu, kana turabi kai sana'ar magunguna da turarurruka da sauransu. Duk mun kakkawo abubuwan dai tartilan a jejjere. To kuma wannan lokuta sai muka kawo batun manziloli. Shin auren za ka yi, ko da a ce musharaka ce mai kyau irin 7 2 5, to akwai manzila da ake tara wanda idan musharakan nan da kake da shi, idan aka yi auren a 10,000 za ka dinga samu, to idan a tara manzila sai ka samu 100,000 a harkokinka.
Na'am.
Saboda kyau manzila.
Allah.
Haka wajen fara sana'a idan ka tara manzila, ɗaukaka da buɗin da ake samu ya wuce yadda ake tunani.
Sai ninninkin ba ninki.
Yawwa, sai ya ninninka. To kaga shi wannan manzila da muke ta faɗa, kuma lalle muna sanar da wannan Litinin da za ta, wannan Litinin da muke ciki na yanzu, a na ishirin da, ai wannan Lahadin, ai wannan Litinin da muke ciki na ishirin da
27 kenan ko?
A yau 26.
Da shida kenan. Eh, Litinin 26.
Yawwa, 26.
Haka.
Yawwa, 26 ga watan Ramadan. A Litinin ba 27 ne ko?
27 ko?
Bara mu ga Lahadi.
Alhamis da muka bari 23, Juma'a 24, Asabar da 5, Lahadi da 6, Litinin da 7, 27.
To 27 da muke cikin nan.
Haka. Haka.
Kun ga yau Monday rana ce ta faɗaɗa abubuwa. Mu bunƙasa kasuwanci da duk abin da kake so ka cimma nasarori ko ƙullawa.
Haka.
Kaga a baya mun faɗa manziloli da wanda yake yanzu duk wanda ya ƙulla wata sabga ranar Alhamis da ta wuce 23 ga watan Ramadan. To lallai ina mai tabbatar maka in ka ƙulla wata sabga ba za ka dinga cinikayya ba. In kaya ka tura asara zai biyo baya.
Subhanallah. Ayya ayya.
Rana ce to kaga duka in sulhun aure ne ba zai yi kyau ba.
Ba zai kyau ba.
Amma ku lura da kyau duk wanda su ƙulla wani abu ran Juma'a da ran Lahadi 24 da ishirin da Da 26 Na watan Ramadan ɗin nan.
5. Shida.
To in Allah yadda za ka ga da farin ciki a ciki.
Gaskiya ne.
To lallai manzilolin nan muna ba da shawara masu son su yi aure ko da an samu musharaka da jalabi mai kyau lallai ku yi magana a fidda muku da manzila. Yana da matuƙar muhimmanci. Yawanci za ga Indiyawa suna aiki da manzila sosai.
Gaskiya ne.
Za ga ana sa ranar lokaci. To manziloli suke bibiya. Akwai manzilan da ko da bashi kaka ba da zai wahala a dawo maka da shi da wuri.
Haka.
Zai duk fa yanda a so a biya ka ba zai biyu ba. Za a riƙe sai dai in Allah ya sa kana da rabon ya dawo. Akwai irin wannan manzilan. Akwai irin manzilan da idan aka gaba ya ƙulla a ciki dawowansa na da wahala.
Subhanallah.
Hatta manzilan fara haddan Ƙur'ani akwai wanda idan ka fara hadda za ka samu hadda da wuri.
Gaskiya ne.
Ko kuma wani neman ilimi. To haka komai Allah subhanahu wa ta'ala shi yasa ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran
Wa qaddarahu manazila.
Ta'lamu adada sinin wal hisab. Kuma ya ce ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi yufassilu ayati liqaumin ya'lamun. Saboda haka a wannan shine a taƙaice, inda akwai tambayoyi da za a yi insha Allah.
To mai tambaya na gaba ya ce wai ya yi tambaya ko a shafi ne, ya ba da sunan mahaifiyarsa da sunan sa, sai ake ce mai shi Mizani ne, wai bai san meye Mizanu ba, wane ne Mizanu? A taƙaice wane ne Mizanu?
To shi Mizanu a wato wani buruji ne. Shi kuma idan muka ce buruji ɗabi'a ce. Ma'anan buruj ɗabi'a.
Haka.
Shine a astrology a turanci suke ce masa zodiac. Zodiac sign. Shine ɗabi'a ta ɗan adam. To shi burji wato burji a shi burji na ɗan adam A shi burji na mizanu shine burji na biyu a cikin jerin hawa'ai na burjai kenan.
Na'am.
Kuma wannan mai burji yawancinsu su ne ake samun ambassador a cikinsu da kuma comrade.
Mhm.
Eh, ana samun wa'innan mutane a ciki.
Na'am.
Kuma mutane ne wanda suke lallai suna da ƙoƙari da himma da kuma basira matuƙa da kuma farin jinin 'yan mata.
Na'am.
Sannan mutane ne wanda suke da shiga rai.
Na'am.
Eh, lallai suna da matuƙar shiga rai. Duk wanda zai zauna da su, ko ubangida ko wani babba ko wanda za su je jagora, za ka ga suna da shiga rai. Sannan mutane ne wanda suke da a in dai an tafi fanni na ilimi, in dai sun zurfafa za ka samu suna gagara, kuma suna zamo kyau su zamo harkan shari'a. Eh, harkan shari'a tana musu matuƙa.
Na'am.
Eh, da harkokin sadarwa da likitanci.
Na'am.
Eh, suna samun alkhairi sosai. Da kuma koyarwa.
Koyarwa.
Eh, duka yana daga cikin sana'o'insu da za su samu ɗaukaka.
Na'am.
Wato dai shi dai hawa'i ne.
Na'am.
Eh, hawa'i ne. Shi hawa'i shine ɗabi'a na iska kenan.
Hawa'in biyu. Na'am.
Eh, insha Allahu.
To masha Allah. Akwai mai fassarar tafin hannu kamar yadda muka tsinto shi.
To, mai wannan hannu gaskiya mutum ne wanda yake jajirtacce akan duk abin da ya sa a gaba, kuma mutum ne mai gaskiya da riƙon amana.
Ya turo mana. Na'am. Na'am.
Sannan kuma lallai akwai zuwan walwala da farin ciki da zai riske shi. Sannan zai hulɗa da Rabi'atu da kuma wani mai suna Rabi'u.
Na'am.
Kuma akwai saƙo da zai zo masa na farin ciki. Saƙon zai iya zuwa masa a cikin watan azumin nan.
Na'am. Na'am.
Eh, akwai saƙonni alkhairai da zai zo masa daga nan zuwa irin ƙarshen sallah.
Na'am.
Sannan kuma bayan sallah zuwa babban sallah shi ma alkhairai zai zo masa mai yawa.
Na'am.
Eh, wanda yake babu zato babu tsammani.
Na'am.
Sannan kuma zai samu alkhairi dai har yau ta hanyar ɗan uwansa ko wani makusanci ko wani wanda yake suna da hulɗa wanda akwai shaƙuwa a cikin hulɗar, ko in ce an saba, wanda yake za a samu alkhairi a cikin hulɗan.
Na'am. Na'am.
Kuma akwai basussuka da zai riƙe masa ko kuma shi ya riƙe.
Na'am.
Kuma Allah zai albarkace shi da tsawon rai a rayuwa insha Allahu.
Na'am. To malam, muna da fassarar mafarki. Mai mafarki yake cewa Allah ya ƙara malam lafiya, da Allah na yi mafarkin na ƙetare kogi. Malam, a taimake ni da fassarar mafarkin.
Shi duk wanda ya mafarki yana ƙetare kogi ko ya ƙetara, lallai alamu ne na wasu jarrabawa da zai fuskanta a rayuwa.
Na'am.
Eh, lallai sai ya dage da addu'a.
Na'am.
Shi kuma shiga cikin kogin mutum ya gansa yana iyo, shi kuma wannan alkhairi ne da ɗaukaka da kuma yiwuwan zai je ƙara ilimi ko ya samu ƙarin alkhairai da buɗi na ilimi da kuma na dukiya insha Allah.
To. Masha Allah. Na'am. To alhamdulillah. Malam, wannan ta ce don Allah a yi mata ƙarin haske akan zoben birji.
To, shi zoben burji wato yana kawo arziki da kuma ɗaukaka, kuma yana magance matsala ta jinnu. Ina irin wanda jinnu yana sakat akan harkoki ko wasu jefe-jefe.
Na'am. Na'am.
To zoben burji na yi. Kuma idan zoben burji na jikinka, ko da neman alfarma za a je, idan mutum na sanye da zoben burji za a ga ana yawan nasara.
Na'am.
Ko da a waje in aje ba a samun alfarma, mai zoben burji zai wahala in ya je a ƙi mai sa wannan alfarma.
Na'am.
Sai dai in daman Allah ya ƙaddara ba rabonsa ba ne, sai ka ga wani abun ya ɓullo.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh, akwai dai daraja da arziki a cikin zoben burji gaskiya mai yawan gaske.
Na'am. Na'am.
Eh, insha Allah, musamman in mutum zai iya yin akwai mai dutse, za ka iya samun dutsen burjinka ka haɗa da shi, shi ma falalan dutsen yana da yawa.
Na'am.
Eh, insha Allahu.
Na'am.
Shi idan ka samu dutsen burjinka ka yi amfani da shi, shi ma na zobenka, imma a zoben burjinka, imma kuma a wani zobe aka sa maka dutsen burjinka, shi ma kuma Allah zai kawo maka ɓangaren buɗi da ƙaruwan lafiya da arziki.
Na'am. Na'am.
Gidanka ba za a dinga rasa abin da za a ci ba.
Na'am.
Eh, da ci da sha, sutura, za ka ga Allah ya ɗauke maka rufin asiri dai.
Rufin asiri na duniya dai.
Eh, to dutsen burji na da muhimmanci.
Na'am.
Lallai kam.
To wannan mai tambayar yake cewa shi munzila, malam, mun ji a karatun da ya gabata ka yi bayani. Ita munzila takan faru ne na ɗan wani lokaci a rana ko kuma tsawon rana ana samun munzila?
Eh, ita manzala takan eh, ita awa 24 take.
Ko keɓantaccen lokaci haka?
To.
Mafi yawanci Zuwa fitanta, eh.
Daga sanda ta shiga zuwa fitarta? Awa 24.
Yawwa, mafi tari bata cika wucewa ba ko ta gaza.
Na'am.
Ta fi zuwa awa 24. In ma tana gotawan kaɗan ne.
Na'am.
Lallai kam.
To ita kuma wannan tambayar take cewa, malam, wai rana yanzu tana cikin wane burji ne, sannan kuma wanne za ta shiga a gaba?
Eh, to wancan tambaya na farko na manta ban amsa dukka ba.
Na'am.
Kuma in ce ban amsa gundarin ma tambayan ba.
Na'am.
Inda ya ce batun tana caccanzawa. Eh, tabbas manzila na canzawa.
To.
Inda a kowace wata da ku sani manzila tana shiga. Yanzu idan muka fita watan Ramadana, watan gaba ma Wasu ma kwanakan za su zo masu fa'ida na manziloli.
Shawwal. Kowanne wata akwai manzilolin da yake ɗauke da shi.
Kowane wata akwai manzilolin da yake ɗauke da shi.
Na'am.
Yawwa. Sannan kuma a cikin wannan manzila ɗin, kamar tunda yanzu mun samu raguwa na yau. Yau Litinin, wanda Allah ya sa suke da rabo. Yawwa.
Kamar masu kallon mu live kenan.
Yawwa, wanda za su iya kallon mu a kamar Litinin, wanda suke Allah ya sa suke kallon
A yau ɗin Litinin ɗin nan, ka san baya ga wannan recording akwai live na da suke kallo.
Yawwa. Yawwa, to wanda Allah ya sa, to lallai mun ba da fa'ida ta wannan ranar Litinin.
Gaskiya.
Tun a baya muna ta faɗa.
Ana ta faɗar ta ƙwarai.
Yawwa, to lallai yana da kyau a tsaya fa a yi aiki da wannan dama.
Na'am, kuma kuma ka faffaɗi wasu ranakun bayan wannan ma masu zuwa nan gaba.
Yawwa. Yawwa, yawwa, insha Allah.
Har zuwa aka ce ran sallah da safe. Akwai Akwai fa'ida.
Yawwa, insha Allah. Yawwa.
To alhamdulillah.
Sannan shi tambaya na biyu menene?
Shi ai an ansa shi ma, wanda yake cewa, me yake tambaya ne kuwa? Ko tambaya yake akan burji ne ko menene? Tambayar ta ɗan yi ƙasa malam. Ina ganin a tafi kai tsaye kan masu fa'ida duba da yanayi na lokaci.
Ba damuwa insha Allah. To a yau fa'idan da za mu ba da fa'ida ce ta jalabi.
Jalabi kullum ana faɗa shine hanyoyin buɗi.
Yawwa, hanyoyin buɗi kenan. Idan aka ce jalab, abin da ke kawo buɗi kenan. Eh, ma'anan jalab kamar janyo alkhairai haka. Shine masu magunguna ko turare sai ka an samu jalabul khairi da sauransu.
Na'am.
To shi amma da muna faɗa da sharaɗi duk wanda zai aiki da laƙanin mu zai sa mana sadaka ta Opay ɗin wannan lambobin.
Na'am.
Dukkansu suna yin Opay. Wanda kuma zai sa sefa ga namba nan mai 08038816085.
Na'am.
Zai sa sefa a kan namba ko kuma ya cire ziron farko ya sa a cikin manita.
Na'am.
Insha Allahu. A laƙanin da za mu ba da yau a suratul Fatihatul Kitab zuwa ƙarshen ta, Fatiha kenan, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim.
Mai sabawa aya ɗin nan dai.
Yawwa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Malam, kuma ana kiranta da Ummul Qur'an ma.
Yawwa, duk da ita ce. Insha Allahu. To ita wannan Fatiha, idan Allah ya sa mutum ya samu dama, ana wuridinta tsawon kwana 12.
Na'am.
Kullum za ka yi ƙafa 1000.
Masha Allah.
Kullum za ka yi ƙafa 1000. Yawwa, idan mutum na da dama ya samo wannan turaren sandal ya zuba a garwashi yana yin wuridin, ga turaren na hayaƙi.
Yana ƙarawa dai yana wuridin.
Yawwa. Don Allah ya wannan idan ka kai amfani da shi na tsawon kai tun idan kai dubun farko ma kafin ka kai kwana na uku ma ka ga alkhairi. Wani ma tun a zaman farko zai ga harkoki sun buɗe. To ana so in za ka iya kai kwana 12.
Alhamdulillah. Ana yi.
Yawwa, idan ba za ka iya da kanka ba, za ka iya ba mu aikin, ga mu nan da malamai kusa da mu mu ba da su yi aikin ka biya su. Insha Allahu. Wannan duk abin da ka tasa na alkhairai da nasara za ka same shi cikin lokaci. Insha Allahu. Wallahi muftahul abun buɗin alkhairi ne matuƙa. Eh, insha Allahu. Amin, amin. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ita ce mafita, salama, aminci, buɗin dukkanin rayuwa.
TRK cibiyar taimakawa halitta.